Yawwa.
Kai, dakata.
Baba, ka cire audugan mana.
A jikinki take? A ɗauka.
To a ɗauka ɗin mana, mu yana ruwanmu da wani hoto.
Me kace?
Ba da kai muke ba.
A ɗauka.
To zan ɗauka.
A'a, ni fa ma dafa ni za a sai dai a dafa ni. Sai me? Ni fa jihadi ne ma. Dukiyar mahaifinmu ce fa Allah ya taimaka na karɓo nan na bashi. To ni me nake tsoro? Dukiyar da ba ta ubana cewa ba ta mahaifin wani ba ne. Sai me? Tab. Jihadi fa Allah ya taimake ni ne na karɓo dukiyar mahaifinmu daga hannun azalimai. Ko ba ka aka yi ba? Yawwa. An yi sa'a. Sannan zuwa. Ai na yi ƙoƙari. Don Allah baba ka bar kyarman nan. Ni fa taimakonka ne fa, gwalagwalanka suna hannunsu. Baba, dan Allah, dan girman Allah ka daina wannan tsuman. Ni fa gwagwarmaya fa nai, ba ka ga irin gwagwarmaya da na bi da su. Kuma na Allah ya taimake ni karɓo maka gwalagwalanka. Tun da kan fa, san da kan na fa da ke fa, ba dan kwana na bai kare ba fa. Da yanzu ina jin sun watsa watsa da ni har Allah ya sa ni tafko jakas na kwato ta. Na taho gida fa zan yi kawai sun ga mai sai ga mota 'yan sandan nan. Haɓa, ai da Allah ya sa na ci sa'a ma. Haɓa, ai da ni zan zo da su.
Alhaji, barka ne. Officer, tun daga waje ina jin wannan yana rara rara rara.
Tun da yana ta shararawa mahaifinsa ƙarya ne. Wai shi ne ya yi jihadi, ya bugi 'yan uwan suka buge shi. I don't know.
Wai ma shi ne ya kwato gwalagwalan daga hannun 'yan uwansa.
Ƙarya yake. Wallahi idan ka sake magana sai na sa an faffasa bakinka.
Wai shi akwai wanda kake jin tsoro. Duk inda ya kama kansa.
Alhaji, kaga wannan? Duk abin da yake faɗa ƙarya yake. Zuwa muka yi muka kamo shi zai haura boda. Bodan ma da zai haura har kamanni ya canza. Amma da yake Allah ba a zalimin kowa ba ne, muka baza mutanenmu da muka baza muka kama shi. Sauran kuma sun gudu.
To na je. Amma ina gwalagwalan?
Suna hannunsu, ina hannun wannan.
Idan ka sake magana sai na faffasa bakinka har haƙoranka sun fita. Alhaji, gwalagwalanka suna nan. Kai, ɗauko masu, ɗauko jakan nan.
Amma su kenan?
A yadda da ya ce mana su kenan, amma mu mun san ba su kenan ba. Ka san ɗanka Brema babban criminal ne. Tabbas sun raba waɗannan gwalagwalan zuwa gida biyu ne. Idan an kama wannan, shi wancan Brema zai sha da su. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, mun baza mutanenmu, su ma za mu kamo su.
Wato to raba bai ma kenan suka yi suka banni a wani hali. Kai ka ji a zaliman mutane.
Kana jina? In ya ƙara magana, ka dake shi duka na zahiri.
Yes sir, noted sir.
Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alheri. Yawwa, to amma don Allah a hanzarta a yi gaggawan kama wa'annan sauran saboda sauran gwalagwale na su fito.
Insha Allah.
Yi?
Matsiyata su gashi sun banni a cikin wani hali a zalimai.
Ba na ce maka ka sake magana ba?
To, magana ta biyu. Yanzu wannan da ya fito, yaya zan yi in karɓa abina?
To, ai abin da ya kamata yanzu kaga dai mu mun riga mun gama namu. Za mu jira ranar Litinin ne kawai mu tura ka can, kaga ka karata da manya, mu ba ruwanmu.
Za mu gama a nan ƙasa za a gama.
Anya Alhaji, akwai abin da za mu iya yi kuwa?
Menene ba mai yiwuwa ba? Abin nan da tsakanina da ku ne.
Zai yiwu ranka daɗe, zai yiwu.
To kaga dai yanzu gaskiya 12:17, saboda haka kaga Juma'a za mu tafi.
Ba ni daga nan zuwa saukowa daga masallaci.
To za mu saurare ka.
Yawwa, Allah ya muku albarka.
Amin.
Kai, ban da kai. Mu tafi.
Domin gode ranka ya daɗe.
Kai, zauna, ina za ka je? Officer, ɗauke shi ka tafi da shi sal.
To, Alhaji, in dai ni tawa shawara ce, na fahimci cewa kai kanka ba ka son magana gwalagwalan nan ta je sama. Me yasa ba ka so? Don ka yadda kai ma cewa ba ta hanyar da ya kamata.
Kai, da Allah. Tunda dai ka gane, ni abin da nake tunani shine kafin dai sallan Juma'a ɗin nan mu je gun alkali, mu ji na tashi in shawara.
Kwarai kuwa, ai a tafi kawai.
Kai, me yawa na a tafi? Alhaji, za mu je wajen alkali, amma wannan mugulmacin da bakinsa ba kanin kafarsa ba ne, ba za mu je da shi ba. Don bai kamata ya ji abin da ake yi ba.
Amma yanzu tun da muke da kai Alhaji, ka taɓa jin ka yi magana? Ni ka ji magana ta mun yi ni da kai ta fita wani guri? Ko dan dai kawai ne an tsane ni? Irin abin nan da Hausa suke cewa wanda aka tsana ko ruwa ta iya shiga sai a ce ta da kura. Me na yi?
Ba wani magana ta da ƙura, amma tsanaka aka an tsane ka ne saboda bakinka. Ba ka gani ka ƙyale, ba ka ji ka shuru. Wannan shine dalili kawai na ga ya kamata lokaci ya da zan fara taka ma birki.
To yanzu in ba ku tafi da ni ba, in ka daga nan ma zuwa waje waye zai tura Alhaji? In ka je can yanzu ɗora shi a mota ne nake ɗora shi. In mun je can waye zai sauke shi, waye zai tura shi gidan alƙali mu kusa? Kai kana aikin ne?
To wannan aikin da kake yi wani aiki ne rubutacce da aka turo daga lahira? Ni ba mutum ba ne irin ka, zan iya yin wannan abun. Wani abu ne? Kai dai ka damu ne a je kawai kai gulma.
A'a. Ya fi ka gaskiya. Bari mu je da shi ɗin.
Amma kai ma kaga ai yau Juma'a ce, kaga yanda ya saka babbar riga. Zaka je gaban Allah haka ne ka kifa suta ga jikinka?
To ai ana zuwa gaban Allah ne da zuciya mai kyau ba da riga ba. Riga aikin banza ce. Kai wannan kayan da kake sa daga lahira aka rubuto ka riƙa sa irin su. Je ka.
A hankali, hankali, hankali.
Talai Badamasi, barka. Ina taya ka murna. Eh, ina taya ka murna domin na samu labari gwalagwalanka sun kubuto daga hannun 'ya'yan banza.
Mai girma alƙali, ai ni ne da munna, ni ne da munna. Gwalagwalai sun fito. Amma kuma dalilin da ya samu ka zo shine suna so ne su kai maganan nan sama. To ni kuma maganin ya kama da irin taku ta shari'a. Shi yasa muka ce bari mu zo mu nemi shawara.
To shawara ɗaukan ɗaki. Ka gane? Kar ka bari ko da wasa maganan nan ta je sama. Don wallahi ina tabbatar ma da cewa in ka bari magana ta je sama, to sunanka ka kwana a gidan kaso.
Da wannan tsufan nawa a ce ina gidan kaso. Ai dalilin da ya samu muka zo kenan neman shawara a gare ka. Eh, kai ma maganan nan abin da nake so shine kai ma ka shiga cikin wannan magana.
Babu abin da ya ɗan da harkar ciniki da siye da siyarwa. Shawara ta biyu, in ka ga za ka ɗauka, ka je ka yi ƙoƙari ka yi rijista da hukuma. Kayan nan su zama halattattu. Ta yadda lokacin da ka buƙaci za ka siyar ko sun yi daraja ko wani abu, to ka fidda su ka siyar hankali kwance ba tare da ka yi shayin wani abu ba, ba tare da kun yi wata wato gwagwarmaya da ainihin ma'aikata ba. In kunne ya ji, ganga jiki ta tsira.
To, kai Sai ka shirya. Mu je mu yi rashin gaskiya.
A a a a a a Alhaji Badamasi. Ba fa zancen rashin gaskiya ne maka ba. Ban gaya ma ka je ka yi rashin gaskiya ba. Abin da na ce da kai, ka je ka yi abin da ya halatta wanda za ku haɗu da hukuma ku rabu lami lafiya. An fahimce ni? In kunne ya ji, jiki ya tsira.
To ta yaya za mu yi mu fitar da abin nan in ba mun je mun ba da cin hanci ba?
Alhaji Badamasi, ba cewa ya je ka kai rashin gaskiya ba. Ka je ka bi hanya ta gaskiya ka biya hukuma harajinta, shi kenan shine halal ɗin. Amma in ka san akwai wata hanya da irin wadda ka saba bi ta rashin gaskiyar, to ka iya tun da ruwanka ne wannan, amma ba shi ya gaya ma ba. Ni ma kuma ba ni tun da furfura ta gemu gashi na fari tas, na yi hawa na sha gangara iri-iri, yanzu in zo in rashin gaskiya ba zan ba.
Ni ne na fi son bai. Ko?
To na sani?
In kuma kana magana farin gashi, kafi ne farin gashi ne?
Ban fi ka farin gashi ba, amma duk sunansu farare.
Amma kafi ni yawa, yaushe za ka tafi?
Eh, ka riga ni, amma kuma duk sunansu dai farare.
To, shikin mun gode da yawa. Mun gode.
Mu je sai in raka ka inda zaka kawai, amma ni ba ruwana. Ka tanadi abin da zaka gaya Allah Alhaji Badamasi duk ran da ka je.
Ka ce mutanen sun sauka. Gidan nan yanzu.
To Alhaji, ina gane tun da rigima ta kare ga kuɗin dukiyarka a hannunka, komai ya ba sauran magana, ni zan koma.
A'a magaji. Ina ce kai ne kace mu yi belin wannan?
To da aka yi belinsa Alhaji, ba gashi ya fito ba, gashi a gidansu ma ga babansa, gashi kai kuma ga dukiyarka, me kuma zan muku?
Ka zo mu shiga mu san yadda za mu yi da shi.
Gaskiya gaskiya ne, kuma ma a yi masa aski.
A samo wanzami ma ya haske mishi fiskan nan gaba ɗaya.
Alhaji, wannan gashin da ka gani ba na Allah da Annabi ba ne. Kawai an yi wannan ne don a yi jami'an shige da fice damfara za a fita a haura ƙasar waje. Yana sa ruwa nan za ka ga ba komai.
Ka dai ka ce mu irin na masu wannan dan biki, in za a biki su zo su dan sa mutum.
Shine.
To mace ne ni kenan.
Amma ku an yi girman banza wallahi.
To ai dama na banzan ne.
Ana ganin ka babban wa magajin uba.
Allah ya kiyaye.
Wanda shi zai gaji gida kuma a ce shi ne ya zama haka.
A ina zai wani gaji gida wannan ba sai dai gaji kuɗi ba.
Wannan wani irin zalunci ne da makirci, a ce mutum da gidan uban shi zai shiga amma gabansa na faɗuwa sai ka ce zai shiga makabarta. Wannan rayuwa Allah ka shige mana gaba.
Ban taɓa ganin mugun hali irin wannan ba.
Kaska kaska.
Allah ya ƙara lafiya.
Kaska.
Taska dai ranka ya daɗe.
To.
Ah, ina uwa tamu ko kai kaɗai ne ne?
Ni kaɗai ne. Ai baban yana ciki ko?
Yana, ai suna ciki suna mitin, ko za ka ƙarasa?
A sai dai in jira kenan ni.
A ga falo ka je ka jira kuma a ina? Ai babu kai abincin din ne suna cin sa dan kwamba gaba. Kaga Alhaji naku. Alhaji naku wani irin hali ne da shi.
Eh.
Yanzu duk wahala da dan kwamba yi wajen nemo masa gwalagwalansa sun je sun sa shi a gaba, shi da magaji da wuri suna ta kwaɗa masa.
Da Allah Saurara da Allah. Ka je ka ce zan jira a nan, ni tawa ce ta kawo ni.
To.
Kar ka Yawwa to.
To muna zuwa. Zan gaya musu.
Kai. Kaska. Kai ta rata ta baka gajiya da zance. Yanda ka san ya haɗi ka zagi haka yake.
Allah ya ƙara lafiya. Sun ce suna saukowa yanzu yanzu nan. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Maliya baki kafewa, teku kin fi ƙarfin yaro, hadarin ƙasa maganin mai kabudo.
Da ne min kirari daɗi nake ji.
Yau ka.
Rike wannan.
Wa za a bawa?
Naka ne, dan ka ji daɗi.
4,000?
Taska ba kwabin duniya a sannu. In dai irin waɗannan ne da ka gansu sai an tara ake iba.
Sun kai daɗe ku da kuke Abuja, ai ku fiyar lafiyar lan suna hannunku.
To kaɗo su muke yi? Ko an gaya maka hudar mangwaro ce?
Ai na gan su dumi guda.
Je ka abinka da Allah. Ko an gaya maka kuɗi gyauran gyaɗa ce bare ka ce ɗan kala zai samu. Haka kurin. ‘Ya'ya shida. ‘Ya'ya to ‘ya'ya shida, ‘ya'ya shida Allah na ko gidan reno ka buɗe ka fara shida ‘ya'ya shida in dai gwamnati ta tuhuma ta ji uwarsa ɗaya sai an kama ka.
To waya kake so na yi magaji? Wannan yaro da kake gani ba na san shi a gidan nan. Ai duk mutunci na riga na mai da na fito da shi.
To Alhaji, abin da nake so da kai, wannan mutunci da dattakun za ka kuma yinsa. Shi dai wannan yaro ɗanka ne kamar yadda sauran yaran 'ya'yanka ne. Kuma idan yanzu ka ce ba ruwanka da shi, to ka tuna duniya fa ita kuma tana nan tana kallon sa a matsayin ɗanka.
Yawwa.
Don haka abin da ka yi wa wa'yancan ka rabu da su, akwai buƙatar shi ma a masa mu rabu da shi.
Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ji kan mahaifinka, Allah ya yafa ma mahaifinka ruwan sanyi a kabarinsa.
Kai?
Na?
Wani irin shashasha ne kai? Kabarin baban na ce aka yi famfo aka kai?
To Alhaji, ai babanka dai nema addu'a ko? Ba baban wasu nema addu'a ba ko? Kuma ni'ima nake nufi ba wai Allah kai ni'ima kabarinsa, ai Allah ne ni'imta wasu.
Je ka na ji to, na gode. Je ka.
Magaji, wannan zaman an ƙare ta.
Ba a ƙare ba Alhaji. Dalili ku kaga da Zallaziya da Zaidu da Sha'arani, musamman ma Zallaziya da Zaidu. Kaga sallamar da ka musu tasa sun kama hanya ta shirya irin wadda muke so. To don haka me zai hana shi ma wannan a sallame shi mai sallama da su?
Shiryan Zaidu dai na gani da idona, domin nan yake kawo min in gaisuwa kowane juma'a. Hatta ma wannan yajin da tafarnuwa da nake samu nake sawa, shi yake kawo. Kuma na san abin da yake yi, kuma na ga canji a jikinsa. Amma ita Zallaziya tunda ta samu ta dafa kuɗinta ta fita daga gidan nan, ban sake sata a ido ba. Ko da yake dai na ji labarin aure take so ta yi, amma ba ta zo ta gaya min ba.
To in ban da abinka Alhaji, tunda dai ta dafi miliyan 10 ta yi gaba, me yana wani ɗora ma kai da ta yi aure da ka ta yi aure duk ba ɗaya ba ne?
Kai Alhaji, yanzu abin da nake so in sani shine me kake so a yi?
To ai na riga na faɗa tun daga farko. Idan yana son in bashi wani abu, in ɗauki kuɗi na na bashi, to ya zauna gidan nan mu ga shiryan shi.
To ina baba da wuri, ba na ce ba zan zauna ba, ka san halin Alhaji fa, zan iya zama kada a zo in zaunar da ni kuma ba a bani kuɗin nan ba, za a iya samun matsala.
Kai fita ka jira ni.
Na? To amma baba da wuri, ka ce mashi ya aje da kai ya huta, ɓarawan nasa zai fita.
Sai ka zo ka karɓa, ka zo ka karɓa. Ai to ba kuna jin za ku sake iya in karɓan gwalagwale na? Wani daga cikin ku zai iya kwasan gwalagwalen nan? Ƙaryanku, wallahi ƙaryanku.
Alhaji, yanzu ni ma na lura da tunaninka, ni ma na dawo. Duk fitsararrun yaran gidan nan babu fitsararre kamar wannan.
Idan aka ba shi kuɗin nan, yawan zuwa Legas ɗin nan zai iya zuwa can ya fantsamar da su, ya ja ma wata magana a sake dawowa. Na goyi bayan ka, mu lallasa shi tukunna ya sha wuya, a yi nazarinsa tukunna a ga ya kama hanya, sannan sai a bashi.
Wannan shine ainihin tsarin.
Alhaji, ai ni ma ina da labari na cewa Zallaziya za ta yi aure. Abin da ya sa ban magana ba saboda wannan yaron bai kamata ya ji wannan maganar ba. Kuma ba kowa ya gaya min ba, Hajiya ce ta gaya min.
A ina kuma kuke haɗuwa da Hajiya?
Yau wani haɗuwa za mu yi da Hajiya, ina rana da ita? Amma Hajiya ita take zuwa ta same ni. Kuma abin da na gane da zuwanta, tana rara gefe ne, tana neman hanyar da za ta bi ta dawo ɗakinta don ta san abin da ya same ka.
To tana iya dawowa ɗakinta idan rabonta ne, domin kaga wannan ja'iran yarinyan abin da ta zama, ta gangare ta zama wani abu daban.
To amma Alhaji, duk wannan magana da kake faɗa fa daga baya ne. Amma a wancan lokaci da za ka aure ta, ai idan ka ya rufe. Daina fa kiran sunanta kai suwiti kawai sunanta. Yanzu kuma kake bada wannan labarin? Dan Allah Alhaji, ka aje jakan nan, sai ka ce imani. Gidanka ne fa, a cikin gidanka kake, ba a titi ba.
Magaji, na sani, amma gwal ba wasa ba ne.
Wa alaikum salam. Sannu. Sannu sannu.
Manyan baki. Sannu Hajiya.
Yawwa sannu, ina wuni, lafiya lau, ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya yara?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Yawwa, bari in turo miki.
To shikenan.
Da ruwa.
Yawwa, mun gode.
Don Allah ka yaƙuri fa. Ka zo ka same mu a wani irin rikitaccen yanayi.
Haka ne.
Wannan babban yayan naku ne. Ba shi da hankali. Ya kasa riƙe kanshi. Duk ya rikirkita komai na al'amari na. A gidan nan gaba ɗaya na rasa inda zan saka shi.
In dai wannan ne fa haka yake fa. Ni kaina fa lokacin fa da ya zauna a gidana ba fa rabuwar daɗi muka yi da shi ba. Daman ni abin da yake tafa da ni. Wato zuwa ne baba. Ka duba girman Allah, ka daure, ka taimake ni, ka ji kaina. Tun da na ga abokananka ga su can, har da wani ɗan takurarren nan, ɗan dukurkushin nan mai kama da masu wasan kura, Baba Daura. Dan Allah ku taimaka ku je auren nan a fasa shi.
Wani auren?
Wannan auren da za a yi, domin ni an ha'ince ni. An ha'ince ni a maganar auren nan. A gaban ka fa muka zo fa muka zauna aka yi maganar nan fa, ni na ɗauka budurwa ce, ashe ha'inta ta za ta yi? ‘Ya'ya shida sai ka ce ‘ya'yan kanya.
In ban da kai ba, ai ‘ya'ya abu ne wanda yake kowa yake so, ko ba ka ba? Kai ka samu ma an kawo maka ‘ya'ya, ka zo kana wani magana?
Ni dai inda hali dan Allah ka taimaka ka je maganar auren nan a fasa shi kawai. ‘Ya'ya shida fa, ina laifi ma a ce ‘ya'ya biyu ne misali ta fito da cikin na uku. Kaga da dama dama. Amma ‘ya'ya shida.
Amma ka bani mamaki, Adana. Dan Allah ba kai ne ka zo nan kake cewa dalilin da ya sa kake so ka yi wannan auren shine da kai da Tani din duka kun kasa haihuwa? Saboda haka soyayyanka da ‘ya'ya shi yasa kake so ka yi aure? To amma kuma yanzu ka zo min da cewa wani nan a fasa yin auren nan saboda ‘ya'ya?
‘Ya'ya shida fa, kaga fa biyar za a ƙara fa sun zama kulab. Shi kenan gida kawai ya zama gidan ƙwallon ƙafa, sai dai kawai a rinƙa raba bal.
Kai ana maganan kirki sai ka je ka ɗauko maganan bal. Ana maganan ‘ya'ya ne fa. ‘Ya'ya ai albarka ne. Adana? ‘Ya'ya albarka ne. In har muddin za ka riƙe, za iya riƙe su, ka iya riƙe su daidai, ‘ya'ya albarka ne. Kaga waɗannan yaran sai su zamanto maka sanadiyan arziki, falala. Da ma da nan duniya da lahira ma gaba ɗaya.
A'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa sannu dai. Sannu sannu.
Sannu.
Yawwa.
Barka da zuwa, ya hanya?
Yawwa alhamdulillah, barka dai, ya gida? Ya yara?
Lafiya.
Alhamdulillah.
Kin gane ko wace ce?
A haba anti Tani, ya za a ce na gane ki, na gane ki mana.
Kuma kishi yake ba?
Ba dai kishiyata ba, ni ai a matsayin yar uwa na ɗauke ki.
Haka ne, ni ma a matsayin yar uwa na ɗauke ki Sadiya. To ya yara?
Suna nan lafiyansu kalau.
Ai to ai ban gansu ba.
Suna ciki.
To yayi ya kamata in gansu ai ko? Ya ce mini su shida ne.
A kenan ya faɗa miki?
Ai dama AS ba wanda yake ɓoye mun. Komai sai ya faɗa mini, hatta hiranku sai ya gaya mun.
Kai inna lillahi Adnan. Bari dai in kira miki su.
To shikenan.
Baba, maganar tara 'ya'yan nan fa idan ma alkhairi ne ko kuma arziki ne, ka fi kowa sani kuma kai ya kamata mu ji wannan alkhairan a bakinka. 'Ya'yan nan fa gashi nan ka tara su fa 'ya'yan kuka. Rigima ko ta ina barkowa take yi, sun yi uwar watsi, rigima ta safa daban ta dare da ta rana daban. Yanzu ga babban nan ya jefa ka a cikin tashin hankali. 'Ya'ya shida fa, gidan reno na buɗe.
Usaini.
Lafiya, zauna.
Autana. Zainabu bu Zainabu. Ah, ƴan mata na.
Lafiya lau. Lafiya ƙalau. Ya gida.
Je ku gaisa da anti.
Zo mu gaisa.
Yawwa.
Ita ce ai auta. To Allah ya raya.
Amin ya rabbi, amin amin.
Ai ya kamata yanzu dai mu yi selfie saboda tarihi ko kuma matso.
Ta. Ku je kusa da anti sai a muku hoto ko?
Bari in kunna wayan da ya tukunna. Yawwa.
Amma
abin da nake so ka gane kenan. Kira na ake. A'a. Kai.
Alo AS, kana ji na?
Dan Allah ki taimaka min, ki dan banda mutum muke yi fa. Ai na ce mutum muke yi.
Dakata dan Allah, ba magana bane ba mai tsayi AS. Buɗe WhatsApp ɗinka, na tura maka wasu hotunan tractor na noma da aka kawo min, an ce na siyarwa ne, ko za ka saya.
To shikenan. Eh, bari in duba. Tani ce ta turo min taraktocin noma.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La haula wa la quwwata illa billahi aliyal azim.
Kai yaya?
Wallahi tallahi tani ba ta bin duniya a sannu. A ce kamar tani ta gaza gane yadda ake bin duniya a sannu.
Wallahi na rantse da Allah ban taɓa ganin ta ba.
Tafida, ka faɗa wa mutane gaskiya abin da yake faruwa. Ka san ta sarai, ka daina rantse-rantse.
Me ya haɗa ni da ita? Kawai mama wani ne yake ƙoƙarin ya ɓata min aure, ya haɗa min jajibiya.
Baka san ta bane shine har za ku yi hotunan soyayya?
Ni hoto na ɗauka da ita?
Ƙarya aka maka? Ba kai bane wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Ni kam di wai ina zamu? Mun wuce restaurant kala-kala, mun wuce supermarket iri-iri, kuma ka ce mun baka da mai. Ina za mu nufa haka? Ni fa yunwa nake ji.
Inda muka nufa ɗaya yake tamkar da dubu, sun haɗa komai da komai.
Ina ne kuma wannan ɗaya tamkar da dubu ɗin?
Mufassal kenan.
Mufassal?
Mufassal. Mufassal ya fi ɗaya tamkar da miliyan ma.
To.
Mufassal Plaza can zan je in huce haushi na. In kwashi daɗi na.
Kin gani ko? Suna da ƙayataccen restaurant. Mu shiga ciki.
Mufassal Plaza a Kaduna can na yada zango na. A daidai ka kore tsohon Mr. Biggs nan ne nufina.
Kin gani ko? Suna da abinci iri daban-daban tun daga na cikin ƙasa har na ƙetare.
Ba dai daɗi ba.
Sannan suna da bakery pizza breads.
Nakan je so uku so huɗu don kashe kuɗi.
Da ya ƙunshi bread, snacks kala-kala masu daɗin da ba a bayarwa mai kuya.
Mufassal nake yinta dukan bukatata a Mufassal nake biyanta.
Sannan suna da babban supermarket.
Ina jama'ar garin Kaduna da kewaye, kakar ku ta yanke saka. Mufassal Supermarket sun tanadar muku dukkan nau'ikan kayan masarufi domin amfanin ku na yau da kullum a farashi mai matuƙar rahusa.
Ya fashi kawai, karki da akwai cash.
Muna da ɓangaren gidan mai wanda muka yi malakabi da Mufassal Integrators Ventures Limited. Kuma litarin mai kyau ce, an shaida haka.
Suna nan a adireshin su da ke Mufasal Neighborhood Plaza, No. 6 Makarfi Road da Kabaro Close, daura da titin bypass da ke garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 07068929502.
Kin ga gurin ko? Mufassal kenan, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Na je na gani Mufassal, na je na gani.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Babbar daula ce da mutane ke alfahari da ita a masarautun Najeriya.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
Shi yasa ake mata laƙabi da Zazzau birnin ilimi.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Sannan Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Domin samar da nishaɗi ga al'ummar Zaria da mutanen Najeriya baki ɗaya.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da mai shari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya domin samun natsuwa.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Kowane ɗaki yana kallon lambu shar-shar.
Ga masu motocin alfarma ko wanda hannunsu bai fada ba a tuƙi.
ABU Hotel yana da fankataccen filin parking mai ƙare gudun doki.
Yana da babban tafkin ninkaya na zamani.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani don kashe kwarkwatar idanu.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku, sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
ABU Hotel da ke Kongo yana samar da tsaro na awa 24.
Baya ga ɗakunan kwanan baki.
Akwai ɗakunan taruka na musamman iri daban-daban.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Akwai ɗakuna na musamman, kanana da masakaita, sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
ABU Hotel da ke Kongo yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Kai. Yayi kyau, masha Allah.
Gani? Tafida, me ya haɗa ka da wannan?
Ka wallahi ban san ta ba, ni ban taɓa ganin ta ba.
Wani laifi ne kan laifi kake rantsuwa baka santa ba? Wannan hoton haɗa ku aka yi?
Wallahi ban san ta ba, kawai ana an haɗa wannan abin ne ko saboda a lalata min aure na da ita.
Tafi da saboda Allah ina maka kallon mutumin kirki wanda zai jagoranci a cikin gida. Abinda zaka je ka ɗauko mana ka kawo mana cikin gida kenan? Kana sumsum da kai babu wanda zai ayyana cewa zaka iya aikata wannan abin da ka aikata?
Kai dai baka da kirki. Ba kai halin mahaifiyarka ba. Mu zo mu dinga wahala mu kashe kuɗi mu haɗa ka da wannan yarinya mutumiyar kirki, muna ganin cewa kai ma na kirkin ne.
Ka wallahi ban san ta ba.
Gafara can, ƙarya kake.
Wanne kawai min wannan dan ya lalata min rayuwa.
Ba abin da kake sha ka zo ka kawo ma mutane cuta har gida.
Yanzu saboda Allah ka gama yaudarar mu, mu ma iyayenka sai ka yaudare mu. Baka sanar da mu abubuwan da kake yi a waje ba sai da ka bari biki saura sati ɗaya. In ba dan Allah ya sa asirinka ya tona an zo an faɗa ba ma ba za mu sani ba.
Umma, ki kwantar da hankalinki, ki daina ɗaga kanki hankali. In dai mazan yanzu ne haka halinsu yake. Allah ma ya taimake mu, ya taimaki Anti Safiya, ba ita ya sawa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tafiya tashi ka fita.
Yake gidan nan na tattara na tsinke shi, na haɗa miki dambu.
To mama, ya zaki, ganyen nan fa yana da amfani a jiki. To ka haɗa da ganyen. Excellent.
A cikin mugun halayenki, mugayen halayenki, ba abin da ta bari a baya: sata, zamba, yaudara, cin amana. Ban taɓa haɗuwa da yarinya makira irin wannan yarinyar ba.
Ka gama? Ina daidai da zamanin ka tafi da ɗan yaro. Ina so ka sani duk irin rashin mutuncin da na iya, ba zan ma mamanka rashin mutunci ba, ba zan taɓa ma iyayenka ba. Amma in kai ne zan keta ka hands down, ba yadda za ka yi da ni wallahi. Akan aure ne ko? Ka rubuta ka aje a cikin zuciyarka. Na rantse da Allah, baka isa ka yi aure ba ina raye. Sai dai ka kare a fanko kamar bindigar da ba ta da gida. Baka isa ka yi aure ka banna ba wallahi.
Wallahi banda ina tunanin ɗaukan nauyin ɗaukar rai in ba na sassara yarinyar nan ba, Allah ya ƙona ni.
Wallahi ko igwa za ka kawo ta mai da ni garin buɗaɗis, wallahi sai na keta ka.
Kai, wai me nake ji haka ne iya?
Gara ka da ka shigo tsakaniyan gayan nan
Kai waye kai? Daga ina kake? Waye aiko ka? Mun fi ka tayanci, mun fi ka sintiri a Lagos.
Ka ci mun bakin shigin ba.
Kwantar da hankalinki, bara ya haƙu tukunna.
Ba ka barar da shi ba, to ni da kaina zan barar da kai mu zuba wallahi. Gimba, dalla gabara can. Kana namiji namiji dan uwanka wai jibi ya barar da kai, ka zo kana wani shashsheka.
Zuli, kin ga sai fari yake yi da idanuwa, ki kawo ruwa a zuba mishi.
Ko ruwa ba zan yafa ma ba wallahi. Wannan ai abun kunya ne. Ni mace ma in fika ƙarfi?
Anti, ga wayanki baba sai kira yake tun ɗazu.
Alo baba? Ina wuni?
Lafiya lauta ne. Ya Adnan ne ya zo gida lafiya?
Alhamdulillah. Ya dawo lafiya, yana ma sama yana bacci.
To yanzu ya zo min da wata sabuwar magana. Cewan in je can gidan su Sadiya ɗin nan nemi yadda za a fasa wannan auren.
Baba, kan ma ka yarda da wannan magana. Ai ba zai mayar da kai ƙaramin mutum ba. Ya zo ya ɗauke ka ya saka ka a gaba ka je ka nemo mishi aure, sannan ya dawo kuma ya je ya sako ka a gaba kuma ka je ka ce ka fasa? Ai ba zai yiwu ba.
Eh, gaskiyan ki fa. Gaskiya. Ni ma abin da na gani kenan.
Ai baba, kan ma ka yarda da wannan magana. Ka bari kawai a ci gaba. A yi auren ta zo mu zauna, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, kin kyauta. Allah ya miki albarka. To tun da ma ina son in sanar da ku cewa na saki Junaidiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, gaskiya wannan maganan ba daɗin ji. Me ya faru?
Ki rabu da ita. Yarinya ce mara mutunci, mara sanin in ya kamata. Yarinyar da ta nemi ta kunna mun wuta.
To Allah ya kyauta baba, Allah ya tsare gaba. Baba, dan Allah dinga ɗaukar shawara. Next time idan har hakan ma za a ɗaura auren nan, Allah ya sa dai a samu daidai da shekaru dai, sai a yi sai a rufa wa juna asiri.
To shikenan, na bar ku lafiya.
Anti, wai ne ya faru?
Baba ne wai ya saki ƙawarki.
Junaidiya? Da gaske kike yi? Dama abin da nake gaskiya ne, wayo daɗi. Mun rabu da fitina da jaraba, wai kin san inda na tsane yarinyar nan kuwa anti?
Kin tsane ta? To ta dai fita da cikin babanki.
Wai cikin baba? Ta zo ta haife shi yanda muke azube. Ta haifi abin da za ta haifa ya zo ya ji abin da muke ji shi ma a cikin gidan. Anti!
Hello, ina jinki.
Anti Busy manyan zaurawa, kira ne in miki barka da arziki. Ashe kun rabu da tsohona.
Yarinya, kada ki yi gaggawar murnar lashe wasa. Ki bari sai alƙalin wasa ya busa tashi, sannan sai ki yi gaggawan yin wannan murna.
To ai ya riga an gama tashi tun da ya riga ya sako ki ƙaramar bazawara kawai.
To ina son in sanar miki cewa daga ke har sauran munafukan da kuke jira, ku jira ni. Ina nan zuwa, ai ba barin ku zan yi ba.
To me zaki yi? A dai koma gida a ci gaba da cin gabza da tuwo miyar kuka, gida babu AC, kin koma dai inda kika fito wahalalliya kawai. Wallahi ke da gidan mahaifina sai gani sai hange.
Yarinya mai kyau, ba zai yiwu ba.
Duk sanda muke wa junanmu yanzu ba za ka iya aure na ba?
Wannan gaskiya ne, muna son juna, amma aure ba zai yiwu ba. Saboda kin ga babanki, duk wani da muka yi guju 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 tare da babanki ne mu. Tun da muna matasa mu, duk wani ya sani cewa ni ba mutum kirki ba ne, ba zai yarda ya bani ke ba.
To ni ina ruwana da wani mutumin kirki, Obinna, kawai ka musulunta mai auren mu.
Kai ko kina magana, kina magana musulunci ba. Ibusuleta daina cina mabiri, daina shan giya.
Ba, ai wannan ko akwai magana aure, babu wannan magana musulunci fa, ki daina magana fa. Abun da tun zai ana ni ce nama biri da sha giya abu. Ma ba, over my dead body.
A'a gaskiya, aka musulunta mana my love.
Eh, kina ji yarinya mai kyau. Abun da ina so ki duba a nan gurin shi ne. Idan na yi masanta in aure ki, babanki zai iya kore na wannan aiki. Yanzu da ya rasa wannan aiki, da ya rasa a ba rasa ki ba. Da ya rasa wannan aiki, ina tare da ki ba abinci, ai ba za ki ji daɗi ba kima. Ko ba ka ba ne?
Magana ta gaskiya to za mu rabu.
Eh?
Dole sai mun rabu wallahi. Ni da kai ba za mu ƙara magana ba daga yau. Ba za ka sake gani na ba Obinna.
A'a, ko kin yi aure, ai ko kin yi aure, za ki iya sabe wannan muna da haɗuwa, kina komawa. Ba wanda zai gane ba.
Ka aje daga yau ba za ka sake gani na ba. Daga nan zan goge nan banka. Ba za ka sake gani na ba. A'a kawai ka je.
Yarinya mai kyau. A'a mai kyau. A'a haba haba yarinya mai kyau. Haba ma Julie. Abun da ina so da ke abu ya zo gidan sauƙi. In dai magana ne, ba abun da ana nema duniya irin kuɗi. To ni yanzu akwai kuɗi ko nawa kina so ki faɗi. Zan baki a cigaba da wannan harka.
Ai bari in gaya maka Obinna. In za ka bani miliyan 100 wallahi ni da kai mun rabu.
Ha? Miliyan 100?
Eh.
Miliyan 100? To wallahi ki bani miliyan 100 yanzu zan zama musulmi a nan. A nan yanzu zan zama musulmi. Ki ba miliyan 100 ki gani.
To ni dai ba zan iya ba, kawai ka je.
To amma tani karki ce na cika a zarbaɓi. Yanda na ga kulolin nan mabambanta, ina da tabbacin cewar an shirya wani al'amari na musamman.
Ƙwarai kuwa. Ai baƙi za mu yi a cikin gidan nan.
Yawwa.
Manyan baƙi ma.
Ko da na ji. Ai daga yanda na tsaya na kalli na ga an shirya duniya. Na ce to,
Ai daɗi za ka ji yau.
daɗina da ke ƙoƙari.
Sosai ma. Sosai.
Ni bari in kama guri.
Kama.
Kin san ba a bori da sanyin jiki.
Kama AS.
Ba a bori da sanyin jiki. Kin san ni ina son romo, roman ragadada.
Ai ga ragada da nan. To na ji ana buga ƙofa, ina zuwa.
Ai jiki kawai ni ina nan. Duk abin da za ina nan.
To, AS, ga baƙuwanmu.
Na'am. Na'am.
Ga fa baƙuwar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ta aka yi mai mutuwa aka yi ne AS. Amaryanmu ce fa Sadiya.
Eh?
Amaryanmu ce fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A'a.
Akwai matsala.